Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka na mustalah hadis. Muna bayani ne game da hadisai waɗanda sunayen mustalahat wanda aka sababin aka jingina su ga wanda ya faɗi magana. Kamar da muka yi bayanin cewa guda huɗu ne. In ma ya zanto hadisin ƙudusi wanda ake jingina shi ga Allah subhanahu wataala, magana Allah, ko kuma ya zanto hadisi marfu'i wanda ake jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko hadisi maqtu mawqufi wanda magana sahabi ce. To sai na ƙarshe shine hadisi al-maqtu. Kenan hadisi maqtu kamar da muka sani, harshen Larabci aka ce maqtu diddin ittisali, ma'ana abin da ya cire ya yanke. Mun gane? To ta'arifin shi kamar da muka sani, akwai magabata waɗanda ke nuna ma'ana maqtu'i matsayin shi ɗaya da munqati. To shi munqati da maqtu'i zamanin da, irin zamanin su Imam Shafi'i da sauransu, su a rubuce mu'allafat ɗinsu ba su bambantawa tsakanin in suka ce maqtu ko suka ce munqati. Su a wannan lokacin ba a tsara mustalahat na mustalahu ba. Su kawai in aka ce maqtu'i hadisi isnadi wanda ya cire, sannan kuma munqati isnadi wanda ya cire. Kaga dukkan su a rubuce a lokacin su, saboda ba a rattaba littattafan mustalahu ba, to su duk suna musu hukunci ɗaya. To za ka gan cikin karance-karancen in ka ɗauko littattafan sai Imamu Shafi'i da sauransu, farko farkon waɗanda suka fara rubutu kan ilimin mustalah, za ka ga cewa suna amfani da wannan kalmai kan hadisin da isnadin shi bai cika ba. To bayan su, kamar da muka yi bayani can farkon darasi, da aka samu aka tsara littattafai aka rattaba su, mustalahat aka rattaba su, kowanne ne sai aka ba shi sunan shi. To wancan lokacin zaka iya karanta kaga an ce maqtu'i yana da alaƙa da isnadi wanda ya cire. To wannan zamanin bayan su kuma sai aka bambanta. To abin za ka ga cewa abin ya zama biyu. To wancan zamanin ba a rattaba mustalahat ba a tsare, aka ba kowane ilimi, kowane fanni aka ba shi sunan shi na daban. To daga baya kowane ilimi, kowane fanni aka ba shi sunan shi daban, sai aka sa mishi wannan ga sunan shi, wannan ga sunan shi. Idan muka duba shi maqtu'i yana da alaƙa ne da matanin hadisi kawai, yana da alaƙa ne da matanin hadisi kaɗai. Shi kuma munqati fa yana da alaƙa da isnadi. Kenan kaga tun daga nan akwai bambanci. Shi wannan yana da alaƙa ne da hadisi, matanin hadisi, tuwon hadisin. Shi kuma wancan yana da alaƙa da isnadi, isnadin da ya cire bai cika ba, gairu muttasil, sai a ce mishi hadisi ne munqati. Shi kuma wannan ɓangaren matani yake, bai da alaƙa da isnadi. Kenan shi kuma sunan shi daban. Kenan yanzu ya kamata a ce mun bambance tsakanin su, wancan ga alaƙar shi, wannan ga alaƙar shi. In ka ga mustalahat wanda a wancan zamanin to da ana amfani da wannan, to mu san cewa mutaqaddimina ne waɗanda lokacin ba a rattaba ilimi ba, aka rattaba mustalahat, ko ne aka ko fanni aka bashi sunan shi. Kenan bayan an yi wannan tsarin na bayan su, malaman da suka biyo bayan sun zauna sun yi tsarin haka nan, sai suka ba kowane ne sunan shi. Kenan muka duba ta'arifin hadisi maqtu, shine malam ke cewa ma udifa ila tabi'i aw man dunahu, dukkan maganar da aka jingina aka nuna cewa tabi'i ya faɗe ta ko kuma wanda bai kai tabi'in ba, min qaulin aw fi'lin, na magana ko aiki. Shikenan, babu magana sifa, babu magana taqribi, tunda siffa shi ba mashru'a bace, ba abin da za a shar'anta ba, amma magana shi ko aiki kawai. Kamar yadda muka yi bayani cikin mawqufi, shi ma magana sahabi magana ce ko aiki kawai. Mun gane? Kenan ba a magana wata siffa, ba a magana taqribi, ba duk wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ake siffanta da siffa ko kuma wannan. Amma shi tabi'i ko sahabi magana shi ce ko kuma aikin shi. Mun fahimta? Kenan duk abin da aka jingina, duk magana da aka nuna cewa wannan magana ta tabi'i ce, Ko ta sahabi, ko kuma aiki ne, ko kuma magana wanda maganan nan tabi'i ne ko wanda bai kai tabi'in ba, kamar tabi'i tabi'ina, ko kuma mai biyowa bayan cikin a'imma. So kenan wannan shi ake ce ma magana ce maqtu, ita ake ce ma magana maqtu. To maqdu'i, hadisi maqdu'i yana da kaloli magana guda biyu, in ma ya zanto ƙauli ko kuma fi'ili. In ma zanto tabi'in magana ce yayi, ko kuma ya zanto fi'ili ne, aiki ne ya aikata. Mun fahimta? Kenan za mu ganin cewa akwai littattafai wanda suke magana kan maganganun tabi'ai. Kamar muka duba cikin tafasir, sai ga tabi'i kaza ya fassara aya kaza, a ce fahimtar wane kaza ne, fahimtar wane kaza ne, ya ciro daga malamin shi cikin sahabbai. Kenan maganan nan ta tabi'i maqtu'u ce. Mun fahimta? Ko kuma aikin shi. In muka duba, Malik ya daga cikin maganganu min qauli Hasan al-Basri, Hasan al-Basri yake cewa fi salati khalf al-mubtadi, game da sallah bayan dan bid'a. Hasan al-Basri yake cewa salli wa alaihi bid'atu. Wa alaikum salam. Salli wa alaihi bid'atu. Wannan magana Hasan al-Basri ce. Kamar yadda muka sani, sallah bayan dan biɗa magana ce wadda akwai khilaf. Wasu malaman sun nuna cewa ya halitta kai sallah bayan shi, wasu sun nuna cewa bai halitta ba. Shi kuma Hasan al-Basri sai ce mi kai sallah, salli wa alaihi bid'atuhu, kai sallah bayan shi, yana nan da biɗa shi, ya ta biɗa shi, kai dai kai sallah. Haka kenan fatawa Hasan al-Basri ya nuna cewa yana tare da wanda ke nuna cewa ana iya sallah bayan dan biɗa. Mun fahimta? A fatawar shi yace kai sallah, salli wa alaihi bid'atuhu. Dan biɗa ne ko kuma mai aski geme ne ko mai kaza ne, yi sallah bayan shi, kai ka yi sallah ka lafiya lau, shi ya san shi ke ɗauke da nauyin shi na biɗa shi. Mun fahimta? Kenan wannan magana Hasan al-Basri ce. Akwai wanda zaka jin yana jingina wannan magana ya ce hadisi ne. Mun gane? Salli wa alaihi bid'atuhu. To wannan ba hadisi bane ba, magana Hasan al-Basri ce. Kenan ya kamata mu ɗaliban ilimi mu riƙa neman littattafai irin wa'annan wanda za mu riƙa bambanta menene magana annabi, menene magana sahabbai ko tabi'ai. Sai ga magana tabi'i ce ba ma sahabi ba, amma sai ka ji mutum ya ce hadisi. To kaga wannan ba hadisi bane, magana Hasan al-Basri ce wanda ke cewa kayi sallah bayan dan biɗa, yana nan ka bar shi da biɗa shi, ya taya ta biɗa shi, kai dai kayi sallah. Mun fahimta? Na'am. Sai ƙauli, magana abin da ya shahi aiki. Ɗaya daga cikin tabi'ai aikata wani aiki a cikin shari'a. Mun fahimta? Amma wannan ba yana nuna cewa ba mu ɗauki abu mai aiki da shi ko kuma mu ɗauka. Ana magana dai magana kamar yadda Ibrahim bin Muhammad yake cewa kana Masruq yarkha sitir bainahu wa bain ahlihi wa yaqbal ala salatihi wa yukhallihim wa duniyahu. Kaga wannan aiki ne na Masruq. Ibrahim bin Muhammad yake rawaito cewa kana Masruq yarkhi sitra bainahu wa bain ahlihi. Masruq ya kasance in dare yayi sai ya sanya labule ɓangaren iyalin shi, shi kuma ya koma gefe ya ta sallar shi, ya bar su ta harkokin duniyar su, kowa ta yi ta abin da ya ga dama. Mun fahimta? To kaga wani aiki ne na Masruq. Masruq tabi'i ne. Mun fahimta? To yana cikin yana in za ya sallah da dare sai ya sa sutura, ya sa shamaki tsakanin shi da iyalin shi. Iyalin shi su tai wani kwana mutum zai, in ma mi zai, in ma da abin da zai, shi kuma ya keɓe ya koma gefe yana ta sallar shi. To kaga wannan aiki ne. Mun fahimta? Wannan aikin da wannan bawan Allah ya aikata shari'a ce? Ba shari'a bace ta shar'anta, ba wahayi bane aka sauka aka ce in za ka sallah gidanka ka yi abu kaza. Mun fahimta? Amma ka iya ganin aikin wani malami, wani sahabi, wani tabi'i ya aikata wani abu wanda kaga cewa kai ma wannan abun ya burge ka, bar ka aikata. Amma ba shari'a bace. Ka kai tunanin kai ka samu lada, ka yi koyi da sunna ko wani abu mai kama da haka. Mun fahimta? To wannan shine, kaga wannan aiki ne abinda Masruq ya kasance yana aikatawa. Mun fahimta? Kenan wannan a taƙaice aikin maganar sahabi wa tabi'i ko kuma aikin tabi'i, wannan shi ake ce ma hadisi maqtu'i. Mun fahimta? Sai abu na gaba, menene hukuncin aiki da hadisi Mauqufi da hadisi maqtu'i. Mun fahimta? Can mun gama darasi kan abin da ya shafi mauqufi. Amma me hukuncin kan kai aiki da hadisi da kasancewa wani hadisin ne mauqufi, ko kuma kai aiki da hadisin da kasancewa ne maqtu'i ne, kamar wannan magana ta Hassan al-Basri. Ya halatta in yi aiki da abin da Hassan al-Basri ya faɗa? Ya halatta in yi aiki da aikin da na ga ɗaya daga cikin tabi'ai ya aikata, ko kuma abin da muka karanta can baya, hukunce hukuncen maganganun sahabbai da muka karanto, ya halatta in yi aiki da abin da sahabi ya aikata? Mun fahimta? Menene hukuncin wannan a shari'ance? Shine malam ke cewa hadisi maqdu'i wayannan kenan. Al hadith al maqdu la yuhtaj bihi fi shay'in min al ahkam, ba aiki da shi cikin hukunce hukunce, sallah, azumi, zakka da sauransu. Kai tsaye abinda tabi'i ya faɗa baka aiki da shi, abinda tabi'i ya aikata a aikace baka aiki da shi. Ma'ana baka aiki da shi baka nuna cewa wani abin shari'a ce. Abinda aka ce ahkam, abinda shari'a ta shar'anta, wahayi ya sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai. To in tabi'i ya aikata baka cewa wannan abin ya zama shari'a, barka aikata. Mun fahimta? Illa idza kana hunaka qarina tadullu ala raf'ihi, sai in yayo tabi'in nan maganar da yayi magana ya nuna wata alama wadda ke nuna cewa wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo. Kenan qarina wadda ke nuna cewa tabi'in nan asalin magana daga Annabi ya juyo ta. Mun fahimta? Amma me hadisin zai kasancewa? Tabi'i yayi magana ya ce Annabi ya ce, me hadisin zai kasancewa? Mursal ko? Mursal zai kasancewa saboda me? Shi bai ga Annabi ba, ya yake ba labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga dai yadda za akwai wasu, akwai wanda ya gaya mai. Shine malik ya ce ka qaulu ba'd tabi'ina yarfa'uhu wa hina izin yakuna hukum marfu'ul mursal, yakuna hadisi ne marfu'i amma mursal, saboda shi bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yadda za a yi ta hanyar sahabi ya shi kuma bai faɗi sahabi. Mun gane? Kenan mursal shine ake ce ma hadisin da ba a faɗi, aka cire sahabi, ba a faɗi sahabi ba, tabi'i ya ce Annabi ya ce kaza. To kaga mursal. Kenan abin da ya shafi hadisi maqtu ya halitta aiki da shi da sharaɗi ɗaya, ya zanto cewa akwai ƙarina wadda ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Mun fahimta? Sai hadisi mauqufi wanda aka ce wannan magana tabi'i sahabi ce, mauqufi. Can mun karanto siffofi guda shidda wanda ke nuna cewa wannan suna da hukuncin marfu'i amma magana sahabi ce. Wannan babu da matsala kan wannan. Wannan kai tsaye muna aiki da su saboda sahabi ne ya magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zanto Annabi ya gan shi yana aikata, ko kuma zamanin Annabi aka yi, ko kuma shi ya ce Annabi ya faɗa. Mun fahimta? To amma yanzu wannan maganar sahabi ce kaɗai, shi ne ya yi magana shi ko shi ne aikata aikin shi, bai ce Annabi ya faɗa ba, kuma bai ce gaban Annabi ba, ba zamanin Annabi ma aka yi ba, shi ne kawai ya ga dama aikata. Me hukuncin haka? Malamai ke cewa shi ma ba aiki da shi abin da ya shafi hukunce hukunce, saboda hukunce hukunce lokacin wahayi ne, saukar da wahayi ake yi. Da shi kuma lokacin an yanke wahayi, ba a saukar da wahayi, kuma shi ba a saukar mai da wahayi shi sahabi. Mun fahimta? To amma malaka cewa sai in ya zanto akwai karina wadda ke nuna cewa magana daga Annabi ta hito, to wannan babu matsala. Mun karanta siffofi guda shidda, wanda wannan siffofin muka duba darasin na satin da ya wuce da wancan satin, mun bayani kan cewa siffofi guda shidda ko da sahabi ya faɗi wannan magana ya halatta a aiki da ita. Mun gane? To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi hadisi maqtu'i. Akwai ashhar musannafat, littattafai waɗanda aka rubuta game da wannan hadisan. Misali, in mutum yana son ya ga hadisai, maganganun tabi'ai, ina za ya koma, zai inda za ya gano su? Malam ya kawo musannaf na Ibn Abi Shayba. Akwai littafi mustaqil musannaf na Ibn Abi Shayba, akwai musannaf na Abdurrazzaq. Wannan da littattafan hadisi ne, da littattafan hadisi ne wanda suka yi rawaito maganganu daga isnadin su ɗinnan malamin daga isnadin shi har zuwa wanda ya magana. Ibn Abi Shayba zai rubuta haddasana haddasana daga gare shi, shi da ya magana, Har zuwa wanda ya magana, in ma Hassan al-Basri, in ma wane ne. Haka musannaf na Abdurrazzaq. To haka tafasir, akwai tafsirin Ibn Jarir Tabari, shi ma wannan yana yawan kawo maganganun tabi'ai, da kuma musannaf na Ibn Abi Hatim, shi ma yana yawan kawo maganganun tabi'ai ƙarƙashin fassara aya, sai ya nuna cewa tabi'i wane ga abin da ya tafi, kamar irin su Mujahid. Kaga Mujahid tabi'ai, daga cikin tabi'ai ne su fassara, ko kuma Aba, irin waɗannan duk ɗalibin Ibn Abbas ne. Abin da ya karanto ya shi daga Ibn Abbas shine za ya faɗa, ko kuma a fahimta shi, tunda wurin Ibn Abbas ya karatu. Irin su Aba kaga ɗalibai ne, kamar irin su Masruku da sauransu. Wannan shine a taƙaice abin da ya shahi hadisi maqtu'i. Kamar yadda muka yi shajara, muka zano abubuwan da za mu yi a dunkule abin da ya shahi mustalahul hadis da kashe-kashen shi, komi da komi. To wannan in muka duba, in muna da rasmin na shajara, wannan shine darasi na ƙarshe cikin ɓangaren mustalahul hadis. Wannan shine darasi na ƙarshe cikin abin da ya shafi mustalahul hadis. Babu wani ɓangare cikin mustalahu face mun tattauna kan shi. Kenan yanzu insha Allah sati mai zuwa za mu shiga ɓangare na gaba, shine ɓangaren jarh wa ta'dil. Amma ɓangaren mustalahu duka babu wata mabahas ba ce mun tattauna kan shi. Kenan sai abin da ya shahi jarh wa ta'dil, wani ɓangare ne daban cikin ilimin hadisi, amma ba ɓangaren mustalahu ba ne ba. Kenan muna kwaɗaitar da ƴan uwa musulmi, duk wani abin da aka gani na gyara cikin farko, tun daga farkon darasi har zuwa hadisi maqdu'i, to ana iya sanar da mutum, da dukkan mu gaba ɗayan mu ɗan adam ne masu kuskure, kuma neman gyara muke, kuma neman ilimi muke. Kenan sai a sanar da mu insha Allah, tunda akwai lamba. Mu yi fatan Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa Allah ka ba mu ladashi, abin da muka kuskure kuma Allah ka nuna mana kuskure, ka ba mu ikon gyara insha Allah. Assalamu alaikum.